Daga cikin abin da ba a son kai a sallah shine ba a son mutum ya dinga waiwaye, ko ka waiwaya da kanka ko ka waiwaya da idonka. Kana sallah kana fuskanta ila amma kana hararan wani a gefe, ko kuma kana bin wani da kallo, ko kuma ka waiwaya haka ka kalli dama ko ka kalli hagu. Wannan ba a son sa a sallah. Kuma an tambayi manzala sa dangane da waiwaye a sallah, ya ce inna ma huwa ikhtilasun yakhtalisu shaytanu min salatil mar'i. Wannan faucewa ne da shaytan yake fauce shi daga sallar mutum. Wato mutum idan yana sallah yana waiwaye, yana sallah yana waiwaye, to ko shakka babu shaytan ne yake fauce masa sallansa, shi yake fauce masa sallah. Saboda haka kar ya yadda wato ainihin da wannan. Saboda haka mutum ya daga wato ainihin abin nan ya fuskanci inda zai fuskanta na sallah kawai, kar ya dinga waiwaye. Sannan abu na biyu shine daga ido sama. Mutum yana sallah kalli idonsa sama, shi ma wannan ba a so. Har manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama la yantahunna aw la tuqdafanna absaruhum. Lalle menene yake damun mutane in suna sallah suke daga idon su sama? Lalle su daina dagawan ko a fauce musu idon. Hadisi Imam Muslim. Wato kamar wata mummunan addu'a maza su ma yake, in ba ku daina ba to za a fauce idon ku daga sama. To sai mutum ya kiyaye, kar ka kalli sama. Inda ake son ka kalla idan kana sallah shine inda zaka kafa goshinka. Wannan zai rage maka tunani a sallah. Saboda haka sai ka kalli inda zaka kafa goshinka a lokacin da wato ainihin kake sallah. To idan ka kalla kana kallo to zaka ga cewa babu wani abin da zai ɗage maka hankali. Idan kuma zama kai kana tahiya, ka kalli yar yatsanka wannan wanda kake motsawa a lokacin da wato ainihin kake tahiya. Wannan duk zai rage maka wasu tunane-tunane a sallah da kuma duba nan da duba nan da kallo wasu abubuwa wanda za su ɗauke maka hankali.